Menene sunanka?
Yusufa.
Yusufa waye?
Yusufa, Yusufa Muɗa.
Daga ina kake?
Daga can gaban Zaria.
Me kake yi a nan garin?
Mun zo makaranta ne.
Makaranta, wani irin makaranta?
Makaranta allo.
Makarantar allo a ina?
A layin Jan Ƙasa.
A layin Jan Ƙasa?
Eh.
Waye malamin ku a layin Jan Ƙasa?
Isa.
Malam Isa ake kiran shi?
Eh, Malam Isa.
So kai yaron malam ne?
Eh.
Ga ka a ofis ɗin Kadvis na Sabon Garin Malalin Gabas jikin makabarta. Menene ya kawo ka?
Mun yi sata sau shida.
Ban tambaye ka wannan ba tukunna. Menene ya kawo ka yanzu wanda ya sa kake nan? Shine nake tambayan ka.
Sata.
Sata.
Eh.
Ya aka yi? Ba mu labari.
Na je ne na shiga ɗakin wata, na haura katanga, na shiga ɗakin wata mata. Rabi ƙafafuwana na ciki, kaina na waje, shine ta zo ta kama ni.
To sai aka yi yaya?
Shine ta ce ihu ɓarawo.
To daga nan kuma sai aka yi yaya? Labari za ka ba mu ai.
Da ai tun daga nan an wuce wannan shine a ga ni.
Shine aka
Da aka kawo shine aka kawo ni nan ɗin.
To.
Shine kuma satan mu ta biyar ta zauren.
To yanzu kai ka ce shekarunka nawa?
Shekara ta 1 a makaranta.
Kai shekarunka nawa na haihuwa?
Ni na ce ban sani ba.
Baka sani ba?
Eh.
Shekaranka 1 kuma a makaranta.
Eh.
Da zuwanka nan garin kenan?
Eh.
Ka taɓa yin makaranta a wani waje bayan nan garin?
A'a, ban taɓa yi ba.
Nan ne garin da ka taɓa zuwa kuma shekaranka 1?
Eh.
A wajen shi Malam Sani ɗin?
Eh.
So yanzu wannan abu da aka kama ka da shi na ƙoƙarin shiga ɗakin wata mata, ka haura katangan gidanta bata nan, ka shiga mata gida, sannan ka yi ƙoƙarin shiga ɗakinta ta windo, har ka zura jikinka rabi ya shiga rabi na waje, sai Allah ya sa matan ta buɗe gida ta kama ka.
Eh. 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 Eh.
Haka ne?
Eh.
Sannan ga shi an kawo ka nan ofis.
Eh.
Wannan abu da aka kama ka da shi na shiga gidan mutane da ƙoƙarin yin sata, so nawa ka taɓa yin shiga gidajen mutane kai musu sata?
Eh. Banda wannan dai sau biyar ne.
So biyar ka taɓa shiga gidajen mutane, duk da wannan da ya zama shida.
Eh.
Ka taɓa shiga gidajen mutane?
Eh.
Me da me kake sata a gidan mutane idan ka shiga?
In na shiga, in muka samu kuɗi ko ƙarafuna ko 'yan kaya masu kyau, sai mu ɗauka.
Kai da waye ne kuke yin wannan aikin?
Ni da Abdulmalik.
Wane ne Abdulmalik?
Abdulmalik ɗan gidan wannan, ɗan gidan wannan.
Ɗan gidan waye?
Na manta sunan uban nashi wallahi.
A ina yake?
A layin Jakasa, duk a nan wajejen muke.
Shi ma yaron malam ne?
A'a, ba yaron malam ba ne, ɗan gida ne.
Ɗan gida ne?
Eh.
Sai kuka ƙulla abota da shi kuna zuwa kuna yin sata?
Eh.
Sata guda biyar da ka yi baya ban da wannan, tunda ka ce so shida ka taɓa yi.
Eh.
Da shi kuka yi?
Eh.
Tare da shi kuka yi?
Eh.
Idan kun sata abu kun je kun sayar, me da me kuke saidawa?
Eh. Muna raba kuɗin ne, shi kuma ya tafiya shi, ni kuma in sai abinci in je in ci.
Sai ku raba kuɗin satan da kuka yi?
Eh.
Masu wanda kuke saida ma kayan da kuke satowa, sun sani cewa kayan da kuke satowa na sata ne ko ba su sani ba?
Eh. Ba su sani ba.
Kwata-kwata ba su sani ba?
Wallahi kwata-kwata ba su sani ba.
To ba damuwa, Allah ya kyauta. Yanzu me za ka ce? Wane jawabi za ka yi ga yara ƙanana irin ka waɗanda suke shiga gidajen mutane suna sace-sace?
Ni dai a hukunta su.
A hukunta su? Kawai iya abin da za ka iya faɗa kenan, babu wani jan hankali da za ka yi gare su?
Ni dai ba abin da zan iya cewa.
To kai kuma yanzu me kake so a yi maka yanzu? Me kake fata a yi ma ko me kake so a yi ma? Ka yi shiru. Me kake so kai yanzu a yi ma ake so ka faɗa?
Dan Allah kuɗan dai bugan, dan Allah.
Me kake so a yi ma?
Ku bugan.
Bugu kake so a yi ma kai?
Eh, dan Allah, amma kar ku mun wani abun dan girman Allah.
Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Allah ya shirye.